Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawu na Jarabtata, wanda Maman Shakur ta rubuta, ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawu na Jarabtata kashi na 57. Mami ta daɗe a gaban ɗakin, idanunta sun yi jajir. She really made a mistake a rayuwarta. Yau ‘yarta ne abu ke damunta, ga ta kusa da ita amma ta kasa ta mata magana, sai dai ta kira kakarta a waya. Hawayen da ya zubo mata ne ta share da gudu, ta goge fuskar ta tas, sannan a hankali ta tura ƙofar ta shiga ɗakin. Abincinta ta kalla ta ce, "Oya, tashi na ci gaba da baki abincin." Girgira ma mami kai ta yi ta ce, "Mami, na ƙoshi, na ci da yawa, amai zan yi." Zama a hankali mami ta yi kusa da ita, sannan a hankali ta kwanto da ita ta ɗaura ta akan cinyarta. A jiya zuciya Du'a ta sauke ta lamo da kanta a jikin mami. Mami na shafa mata a kanta tana kallon fuskarta a haka. Bacci ya awon gaba da ita mai nauyin gaske, tana sauke ajiyar zuciya a hankali. Har ga Allah tana son ‘yarta sama da komi na duniya, kawai dai wacce kawai tun haihuwar Du'a ɗin, wacce tun da ta haife ta dinga shiga matsala kala-kala, tun daga kan 'yan uwan mijinta zuwa mutanen da ta sani, ƙawayenta da sauransu, da kuma sirkarta. Ana mata kallon kamar maza take bi. Ba wai ta tsani 'yarta ba ne ba, but matsalolin da wahalan da ta fuskanta ne akan Du'a ɗin kawai ta sa ta tattara yarinya ta ajiye a gefe dan kawai ta samu peace na mind, not knowing that was the biggest mistake na rayuwarta, da ba don grandma ba da halan yanzu Du'a ta mutu da depression. Hawayen da take riƙewa ne da gudu ya diga akan fuskar Du'a ɗin. Da sauri ta sa hannu ta share hawayen, cikin wani kalan muryan kuka ta ce, "I'm sorry, baby. I'm so sorry for all I have done to you. Du'a, are you very Du'a, you are very special. You are gifted. Duk da baki makaranta ba, but you have achieved so much in this life da waɗanda ma suka je makarantar ba su samu ba. And I love you so much, kinji?" Hawayen kan fuskarta ta share a hankali tana shafa fuskarta. Har lokacin wayan Asad da ya yi ƙara ya sa mami ta kalli wayan, duk da ta ga sunan bata ɗauka ba don ta san shi ne. Tana kallon wayan ya katse, ya sake kiranta a karo na biyu amma bata ɗauka ba. A karo na uku ne mami ta kwantar da ita a hankali kan gadon, sannan ta ɗauki wayan da ke ringing ta fito ta sauko falo ta kwala ma Anila kira da ke dining suna cin abinci. Da sauri ta zo, wayan mami ta bata ta ce, "Ɗauki ki ce ya Du'a ɗin na bacci." Da sauri duk su momi da kaka da ke falo suna cin abincin rama da aka kawo suka kalle ta. Ɗaukan wayan Anila ta yi ta ce, "Hello, ya Du'a is sleeping." Sai kuma ta shiru kamar magana ake mata, sannan ta katse wayan ta kalli mami ta ce, "Mami, uncle say I should come with someone to come and carry something for Yaya Du'a." Kafin ma mamin ta magana, Hauwa ta tashi da sauri ta ce, "Mu je, Anila." Suka wuce suka fita. Kaka ta kalli mami ta ce, "Miji ne ya sake kira? Yadda yake ya san yayi aiki ai yayi aika aika, me ya ce?" A hankali mami ta ce, "Ya ce yana waje, wai Anila ta zo da wani babba." Taɓe baki kaka ta ce, "Ya ji da shi daga baya, daga baya kenan, bayan ya bar mana aikin barnar da ya yi." Da gudu Anila ke zuwa wajen Asad da ke wajen fakin motocin gidan a ƙarƙashin tent. Ya fito ya jingina da mota, ya yi folding hannun shi a ƙirji, idanun shi sanye da glass, ya wani irin bala'in kyau irin na angwaye na. Hawa'u ta kasa daina kallon shi. Ƙarasa suka yi wajen Anila, ta kama hannun shi tana murmushi ta ce, "Uncle, gani." A hankali Hauwa ta ce, "Ina yini?" Dan gyaɗa mata kai kamar an sa shi dole. Ji ta yi gwiwanta ya sanyi. Yana riƙe da hannun Anila ya buɗe bayan motar, wani katon jaka ne da ke cike da manya-manyan robobin ice cream na Cold Stone, different flavor ya ciro ba tare da ya kalli Hawan ba. Ya mika mata. A hankali ta karɓa, hannunta na rawa don wani irin kwarjini da cika idanu Asad ke da shi. Sannan ya sa hannu ya sake ciro wasu manya-manyan paper bags guda biyu ya miƙa mata, sai kuma ya ciro wani ƙaramin jaka ya ba ma Anila, ita ma ta riƙe. Sannan ya maida ƙofar motar ya rufe, ya ɗan kalli Hauwan. Ya tsina fuska ya kamar an sa shi dole ya yi magana da ita, ya ce, "It is for wife.
Ki bata. Gyaɗa mai kai Hawwa'un ta yi tana kallon shi kamar za ta haɗiye shi. Ya juya ya shiga mota ya tada. Anila ta kalli Hawwa'un ta ce, "Ya Hawwa, mu je." Juyawa ta ta bi Anila suka tafi, tana ƙara yaba ajin ya Asad ɗin da gayin shi. Jibi yanda yake wani ciccin cin kunu yana ɗaure fuska kamar ba shi ne ya aika aika ba. Lallai da is just a lucky girl da ta sami miji irin shi, ina ma ita ce. Suna shiga falo, kafin kowa ya magana kaka ta ce, "Wannan uban kayan fa?" Kafin ma Hawwa'u ta magana, Ali ta ce, "Uncle ya ce mu kai ma ya Du'a." Wani irin murmushi kaka ta, uwar kwaɗayi, ta ce, "O ni Asama'u, yau na ga yaro ɗan duniya. Bai ma jin kunyan mu, shine ya sa ya so matar shi kayan daɗi ya kawo mata a gaban mu. Ai shi kenan, kawo su nan kiga." Kai komi gabanta yaran suka yi. Sannan ta kalli mami ta ce, "Zo ki ɗiban ma Du'a nata, don wannan har da mu ya siyo, ta ina za ta cinye abubuwan nan? Ka mata plate, Hawwa'u." Da sauri Hawwa'u ta wuce kicin. Haka ta shige ta buɗe sauran pepper bags ɗin. Wani lafiyayyen yankakken gasasshen rago ne mai bala'in ƙamshin da ya cika ɗakin. Ji kaka ta yi yawun bakinta ya katse, bata san sadda ta ce "Allahu Akbar" ba. Ban taɓa sanin haka yarinyar nan ke da ƙashin arziki ba. Diba da Allah kiga, ki kai mata mu cinye sauran. Karɓan ɗauko plate ɗin da Hawwa'u ta kawo ta yi, sannan ta ɗiban ma Du'a, ta ɗauki ice cream guda biyu su ta sa mata a fridge, naman a wama ta sa ta taimaka ta kai mata a ɗaki. Grandma kuma ta karkasa naman ta ba ma kowa ice cream. Mom ta ba ma nata ta ce, "Ga naki." Ba tare da mom ta kalle ta ba ta ce, "Ban ci." Nana ta ba mawa ta ce, "Je ki sami a fridge, Du'a ta ƙara da nata idan ta tashi." Naman da za ta ba wa mom ta juye akan nata ba tare da ta ma nuna za ta ba mom ɗin ba. Su Hauwa ma ci suke abinsu suna shan ice cream, ba abin da ya dame su. Komawa gida ya yi, fakin motar shi yayi, sannan ya fito shiga flat ɗinsu. A hankali ya kwanta kan kujera, kana ganin shi kaga wanda ke cikin damuwa. Wayan Ammi da ke hannun shi gaban rigar shi ya ciro, yana jujjuya a hannu yana kallon tafiyan da ya ji ya sa a hankali ya ɗago kan shi. Sharif ne ya sa manyan kaya, yana kallon shi yana murmushi. Yana sakkowa ya ce, "Ango, kaga kaya, kaga wani kyan da ka ƙara yi." Ɗaura fuska ya hararar shi ya ce, "Ina za ka all dress up like this?" Glass Sharif ya sa ya ce, "Zan je wajen friend ɗinmu ne musu godiya ne. Ka san daman ni ne inviting nasu all." Gyaɗa mai kai kawai yayi Sharif ya fice abin shi. Gajiya yayi da zama ya sake tashi. He is just so restless. Fitowa daga flat ɗin yayi nasu. Buɗe ƙofa ya ganin babu kowa ya sa ya ji daɗi sosai, ciki ya shiga. Ami ya gani ta fito daga kicin riƙe da wasu kuloli. Ganin Asad ya sa ta yi wani kalan murmushin. Ajiye kulolin ta yi ta zo inda yake ta ce, "Son, ya ka gama da wayan nan nawa ne?" Girgiza mata kai ya ce, "No Ami, na je ɗakin ki na kwanta." Kafin ma Amin ta bashi amsa, Anti Turai da ta fito daga kicin ɗin ita ma riƙe da wasu kulolin ta ce, "Je ka kwanta Asad, uban amarci da ka sha jiya da daddare. Ɗayar mutane ba dole ka nemi wajen bacci ba." Wani irin kallon Anti Turai ta yayi, wani irin kallon Anti Turan yayi. Hararar shi ta yi ta ajiye kulolin ta ce, "Duka na za ka yi? Allah ya so Anisa ‘yata ta haƙura da kai, da yanzu ita ka kusan kashewa." Ta yi ɗan dariya, sannan a hankali ta ce, "Like father like son." Turai, Ami ta kira tare a ɓace, tun da take ba taɓa maidawa Turai martani ko magana ba sai yau. A hankali ta ce, "Please ki kama girman ki." Sannan ta juya ta kalli Asad ta ce, Go to flat ɗin kusan gani gani nan zuwa." Gyaɗa mata kai kawai yayi juya ya fita. Ami ta juyo ta kalli Anti Turai da ta yi mutuwar tsaye cike da mamaki tana kallon Ami. A hankali Ami ta ce, "Haba Anti Turai, ke fa matsayin uba kike a wajen Asad. You are his dad sister. Me yasa ko da yaushe kyaran yaron nan kike yi kin matsa mai? So kike yi ya miki rashin kunya? Wani kalan magana ne haka kike mai da girman ki? Me kike nufi da like father like?" Shiru ta yi jin an buɗe ƙofa, da sauri ta juyo. Dad ne ya shigo yana sanye da malum malum, fuskar shi looking so pale. Turai na ganin shi cike da masifa ta ce, "Yaya, wallahi wallahi zo kai ma matar nan magana, zo kai ma matar nan magana, ni take kallon tsabar idanuna ta nema rashin kunya. Yarinyar da ni ce nan na rene ta." Kallon Turai yayi.
Ya ce, "Wai ke me ya sanya kin cika bakar masifa ne? Ana biki ma baki bar masifar ba, idan baki suka shigo fa? Haba." Baki ta buɗe za ta yi magana, ya ɗaga mata hannu alamun ta mai shiru. Sannan ya kalli Ami ya ce, "What happening?" Daga shigowa Asad har zuwa abin da Turai ta faɗi ta gaya mai. Ga mamakin ta gani ta Dad ya kalli Anti Turai da sauri ya ce, "Ke wane ne ya gaya miki yema yarinyar wani abu ne?" Cike da wani irin mugun mamaki Ami ke kallon Dad. Anti Turai ta ce, "Ɗazu ƙawaye na suka kira ni suka ce za su je su duba gidan amarya. Shine ne masu kwatancen gidan, suka kira ni suna faɗi mani sun je an ce bacci take yi, amma sai suka ga wata mata a tsakar gida, na tabbatar kishiyar maman Du'a ce, dan ba za ta yi ƙarya ba. Ta ce ai an goya ma amarya kace-kace ne, yarinya ba lafiya." A hankali Dad da jikin shi yayi wani irin sanyi ce shi yanzu Asad bai sarara mata ba daga kai ta jiya jiyan nan. Wani kalan kallo Ami tema Dad ganin yadda ya biye wa Anti Turai suna magana banza kan rayuwar ɗansu. Allah ya sa ma ba yaran dukkan su gidan sun fita, ya sa kawai ta wuce ta sama. Dariya sosai Anti Turai ta tana kallon Dad ta ce, "Ba na gaya maka namiji ko yaya mace take, an har dai akwai halittun nan na gabanta da na bayanta, ba a yarda da shi ba. Wai Asad da ƙyar ya auri yarinyar nan yana kumbure kumbure, uwar shi na lallaba shi yana cijewa, shine a daren farko ya afka ma yarinyar kamar jira yake yi." Kallon Anti Turai kawai Dad yake, ya san duk kishi da bakin cikin bai auri yarta ne ba yasa duk take haukan nan. Shi bata san ma ta kan shi yake ba, nashi na cin shi. Wuce ta cike da kulewa ta ce, "Shegen yaro, miskilin miskilan jarababbe kawai mai bakin hali." Ta juya za ta sama, Daddy ya ce, "Turai." A hankali ta juyo ta kalle shi. "Zo nan." Ya kira ta babu alamun wasa. Tahowa gaban shi ta yi ta ce, "Gani, yaya." Ba kunya ya ce, "Wai yaushe zaki tafi ne? Na ga ba maki maganan." Kallon Dad take yi cike da mamaki ta ce, "Yaya, ni kake kora daga gidanka?" Cikin masifar da Dad kawai ya ji ya zo mai tsabagen kishin labarin da ya ji na Asad har ya yi ma 'yar mutane wani abu, ya ce, "Da kika kira ni cewa kika yi birthday Anisa zaki zo, daga zuwa kin zo kin tare. As it is, na riga na cika ma matata aiki, don ma Allah ya sa tana da haƙuri. Yaran marigayi kin ƙanina da yarki, ke ma kin zo, instead of ki yi shiru a zauna lafiya, amma ki ishi matata mai haƙuri kin takura mata, kin tasa ɗana a gaba da fitina. Shegen fitina ki da yasa kika bar gidan mijinki, babu namijin da ya iya zama da ke. Ki shirya ina ki ina ki, ki tattara ki bar min gidana gobe. In kin ga dama bakin Kano yan uwan su Du'a zaki bi, ki bi su duk ku haɗu ku koma Kano tare. An bar Daddy shi kadai da nurse ɗin shi da doctor da yawa da yawa. Ki koma ki ci gaba da kula da shi. In ba haka ba zan yi mummunan saba miki. Wallahi duk kuɗin da nake baki wata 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 sai na yanke na daina baki. Jarababbiyar fitinanniyar mata kawai." Daddy ya wuce fu yayi sama. Anti Turai da kamar an kafe ta a wajen ta bi shi da kallo, dan yau ta ga masifa kai, ta ma ga abin da ya fi karfinta. Mutumin da take ba mu labari yana responding sosai, all of a sudden ya birkice mata yana siffafa mata bala'i kamar jinnu sai zai ya shafe shi. Abin ya masifar bata mamaki, bata san kishi ke neman kashe Daddy ba. Jin damuwa na neman kashe shi, gashi sai kiranta yake bata ɗagawa. Yasa ya tashi kawai wuraren 5 ya fice. Security su ya ba ma wayar Ami ya kai mata. Don ba zai ma shiga gidan ba ya ga matan nan. Sannan ya shige motar shi ya wuce abin shi. A wani eatery ya tsaya, babu abin da bai siya mata ba. Sannan ya shiga motar shi ya ja. Su Mom da kaka dukkan suna falo, an karasa gyara gidan fes fes. An yi mopping, an saka turaren wuta. Mami na sama tana ba ma Du'a da ta tashi ta mata wanka ta ƙara gasa ta abinci suka ci. An buɗe gate. Suka ji an buɗe gate. Da wani irin sauri kaka ta miƙe da ta ɗan ja labulen windon da take kusa da shi gefe ta ce, "Jama'a, ba dai mijin ba ne ya ƙara dawowa ba? Ni shatu kwas kwas, wannan wane irin kalar so ne yake ma yarinyar nan ne haka? Du'a, Allah ya baki jarabatu. Kai, ku tashi mu tattara ina mu ina mu mu tafi." Ta yi magana tana miƙiya tsaye tana ɗaukan mayafinta, sannan ta kwala ma mami kira, "Zainab, sauko mu tafi, mijin yarinyar nan ya dawo." Sannan ta kalli sauran yaran da duk suka miƙe tsaye har da mom ta ce, "Ku mu tafi mana kafin shi da kanshi ya cire kunya ya zo ya kora mu."
To masu sauraro, duka ina duk da dai akwai marasa angwayen da za su iya, an ce ba ma ba wannan ba ma, wanda su irin sadda aka kai amarya, to irin 'yan kwanan amaryan nan, to su suke furgada su kora su. To amma shi wannan nike ganin ai ba zai kore su ba ko, amma dai ban sani ba. Masu sauraro, ni ina sauraron ku in ji abin da za ku tattauna a kai. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
Na goda Allah da kafan farin ciki na.